Jagoran 'yan Shi'a a jihar Kaduna da aka fi sani da Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, Malam Aliyu Umar Tirmidhi, ya shaidawa manema labarai cewa 'yan sanda sun far musu tare da buɗe musu wuta ba tare da wani dalili ba, inda suka kashe mutane biyar daga cikin 'yan Shi'ar a lokacin da suke gudanar da tattaki na nuna goyon bayansu ga Falasɗinawa a ranar Juma'a a Kaduna. Mabiya Sheikh El-Zakzaky dai kan gudanar da tattaki na nuna goyon baya ga al'ummar Falasɗinawa a duk ranar Juma'a ta ƙarshen Ramadan, wato ta ƙarshen wata. Malam Tirmidhi ya kuma ce a Zaria ma 'yan sanda sun harbe mutum ɗaya da kuma yi masa wato da kuma jikkata wasu, inda suka kalli abun a matsayin shahada. Dangane kuma da waɗanda aka kama, Malam Tirmidhi ɗin ya ce yanzu haka suna haɗa alƙaluma domin tantance yawansu, amma dai sun haƙiƙance cewa yanzu mutane shida ne a hannun 'yan sanda. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna dai ta bakin mai magana da yawunta ASP Mansir Hassan ta ce mutane sun fito da makamai kuma suka farwa al'ummar gari, wannan ya sa su ma suka tarwatsa su, sannan suka kama wasu don gurfanar da su a gaban kotu. To sai dai Malam Tirmidhi ya ce wannan maganar ba gaskiya ba ce ta 'yan sanda,